أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 ga watan Safar, watan biyu, shekara ta 1437 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 27 ga watan 11, 27 ga watan 11 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan a inda muka tsaya, darasi na 43 za mu tashi yau a cikin wannan 44 ko? A cikin wannan littafi, darasi na 44 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Ashama'il Muhammadiyya. Muna bayani akan saumu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda azumin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance dan mu koyi da shi. قال حدثنا أبو مصعب المدني عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه في شعبان. Nana Aisha take cewa manzo Allah bai kasance ba sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi a wani wata sama da yawaita azumin da yake yi a watan Sha'ban, kamar yadda muke bayani satin can da ya wuce cewa yana yawan yin azumi ne a watan Sha'ban dan ya ainihin wato ya sabar wa ransa cewa zai shiga Ramadan. Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi, kuma yana nuna mana muhimmancin wato yawaita yin azumi a watan Sha'ban na nafila. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشك قال: سميت معاذة قالت: قلت لعائشة. معاذة take cewa na cewa Aisha: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 3 أيام من كل شهر؟ Shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin azumi na kwana 3 a kowane wata? Shin haka ne, annabi yana zaɓen kwana 3 a cikin kowane wata ya azumi? Ake tambayin na Aisha. Qalat: na'am, tace eh ƙwarai. Qultu: min ayyati kana yasumu, ko min ayyihi kana yasumu? To a cikin watan waɗanne kwanakin ne annabi ya wara guda 3 yake yin azumin? Qalat: la yubali min ayyihi yasum ko sama, la yubali min ayyihi sam. Annabi bai damu ba, kowane kwanaki a cikin watan nan yana zaɓen su kawai ya azumin shi. Kowane kwanaki a cikin watan nan yana zaɓa ya azumi. Abu Isa yake cewa Yazidur Rishk huwa sunansa kenan wannan Yazidur Rishk ɗin, in kun lura wato ba a yi ta'arifin cikakken sunansa ba. Ya ce to shine Yazid ad-Duba'i al-Basri, mutumin Basra ne. Wa huwa thiqatun rawa anhu Shu'ba, kuma mutum ne amintacce. Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki ya yi riwaya daga gare shi ma, da Abdul Warith ibn Sa'id shi ma haka, wa Hammad ibn Zaid shi ma haka, wa Ismail ibn Ibrahim shi ma haka, wa ghairu wahidin min al-a'imma, ba ɗaya ba cikin manya-manyan malamai suna riwaya daga wannan Yazid Rishk. Ashe babban mutum ne. Wa huwa Yazidul Qasim, shine kuma a wani wurin ake cewa Yazidul Qasim, wa yuqalu al-Qassam ko kuma Yazidul Qassam. War Rishk din bi lugati ahli al-Basra huwa al-Qassam. In an ce ar-Rishk a yaren mutanen Basra ana nufin wanda yake raba abu, shine al-Qassam. Hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi. So wannan hadisin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaɓen wasu kwanaki a cikin wata yana yin wato azumi koyaushe. Kuma kenan ba a iyakance mana dole sai farkon wata ko sai ƙarshen wata ko sai tsakiyar wata ba. Koyaushe mutum ya ga dama zai iya zaɓa, abun yana da yalwa ƙwarai da gaske.
Kullul ayyam khair, dukkan kwanakin wata akwai alheri a cikinsu. To amma akwai kwanakin da aka zaburar da mu, aka kwadaitar da mu mu azumi a cikinsu, su ne ayyamul bid, ko kuma ana ce da su al-ayyamul qamariyya. Al-ayyamul qamariyya, in an ce al-ayyamul qamariyya ana nufin kwanakin da suka fi kowaɗanne kwanaki hasken farin wata. Ana so wannan ayi azumin kwana uku nan a ciki, 13, 14, 15 na kowane wata. In dai mutum Allah ya taimake shi yana iya lissafin kwanan wata, to yana da kyau a sa su cikin azumi. Kamar yanzu daidai da muke ciki, ga yau 15 ga wata, ya kamata a ce jiya Alhamis an yi azumi, yau Juma'a a yi, gobe ma Asabar a yi. Wannan su ne al'ayyamul qamariyya, su ne kuma ayyamul bidi. In ka daga kanka za ka ga akwai farin wata sosai. To wannan an zaburar, an kwadaitar a yi wato azumi a cikinsu, kuma kwanaki ne a jere suke, ayyam ne mutataliya. قال حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Wannan hadisi Imam Bukhari ne da Imam Muslim da Imam Tirmidhi da sauran malamai suka ruwaito shi. Har yanzu ne muna tare da Nana Aisha mata Annabi, ita take ta ruwaito mana irin azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya iya cewa to yaya Aisha Aisha ake ta ambata? Na'am, a cikin matan Annabi damun ba wanda ya kai ta ilimi, ba wanda ya kai ta shekaru, kuma ba wanda ya kai ta karatu. So wannan yana iya nunawa a iya samun mutum yana da ƙarancin shekaru kuma Allah ya ba shi baiwa ta ilimi. So kuma aka yi ta karɓan karatun a wajenta, tana da makaranta, tana karantar da manya-manyan sahabbai ma da manya-manyan tabi'ai. Su zo suna karɓan, ina nufin sahabbai suna karatu a wajenta, ba lalle manyan sahabbai ba. Sannan kuma tana cin gyaran su, su faɗi abu sai ta ce ba haka ba ne, daidai ɗin shine kaza. Kamar yadda Imamu Zarkashi ya yi littafi ma akan haka, irin gyararrakin da Nana Aisha ta ci ga sahabbai, Allah ya musu rahama. To shi yasa za ga ana yawan ruwaito ta, kuma tana cikin wanda suka fi kowa yawan hadisi a duniya, ita da su Abdullahi dan Amru da su Abu Huraira da sauransu. To shine take ce mana Ashura ranar 10 ga wata, ga watan Al-Muharram. Ashura ranar 10 ga watan Al-Muharram ne. To a da kwana ne wanda Ƙuraishawa tun a lokacin jahiliya suna azumce wannan rana ɗin. Asali daman kafin Annabi ma ya azumin Ashura ɗin nan, a jahiliya ma suna azumta wannan. Kenan tun lokacin ba a kawo musulunci ba akwai azumi, ko? Tunda ya zo ya tarar da su sun faɗa tun a lokacin jahiliya suna yi, suna mamaye da wannan ranar, ranar idi ne ma, ranar Ashura ɗin ranar idi, ranar biki, a yi azumi kuma a yi idi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa da Muslim ma duka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi azumin Ashura, amma gaba ɗaya a rayuwarsa sau ɗaya ya taɓa yi, sau ɗaya ya taɓa yin azumin Ashuran. Daga nan kuma sai aka farlanta masa azumin wata Ramadan. Shi sa ma ya faɗa a cikin hadisi sahihi, yin azumin Ashura yana kankare zunubin shekara guda. Duk wanda Allah ya taimake shi ya azumin 10 ga wata Al-Muharram, shekara guda insha Allah ta'ala an yafe mai zunubin shi. Sannan na biyu, azumin Arfa shi kuma shekara biyu, yukaffir sanatul madiya wal baqiya, shekarar da ta gabata da wadda za ta zo. So wannan azumin jama'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya umarni ya ce a rinƙa yi, kuma daga baya umarni ya ce a saba wa Yahudawa, tunda Yahudu ma suna yi, Kamar yadda muka faɗa suna yi, sai ya ce kuɗin ku rinƙa yin 9 10, shine aka ce tasu'a, daga tis'a ne ai, ko at-tasi'a, sai aka ce tasu'a, wancan Ashura. To ku yi 9 ku yi 10 don kada ku yi daidai da Yahud ɗin. Har yanzu masu aƙidar Yahudancin suna yi. Ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minhum. An tambaye su me yasa suke yin azumin Ashura, suka ce ai rana ce da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga damƙar Fir'auna. Ranar nan da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. Kun fahimci wannan? Yawwa. To shi yasa muke yin wannan azumin kuma suke yin biki. To sai Annabi ya ce to ai mu mun fi ku cancanta Annabi Musa, amma mu ba za mu yi biki ba, za mu yi azumi kuma za mu saba muku, mu yi a 9 mu yi 10. To shi yasa yana da kyau in an zo yin azumin a rinka haɗawa 9 10 don abu umarnin Annabi. Idan za ku iya wato tunawa, na faɗa cewar a jahiliya suna azumcinsa kuma suna yin biki ko? Ta Yahudu da sauran mushrikai. To yanzu wannan samfurin yin bikin ranar ta 10 ga wata ɗin, sai gashi 'yan Shi'a sun ɗauka su ma suna yi. Shi ne zaga suna yawo da baƙaƙen kayan nan, asalin baƙin kaya, dan wannan biki ne na ranar 10 ga wata ake sawa. Sai suka mai da shi ma yanzu duk wani taro in za su yi sai sun sa baƙin kaya. Ko yanzu ma suna nan suna wannan tafiyar kafan, za su je wajen malamin su da suke bautawa, suna tafiya kafa duk da baƙaƙen kaya da yaransu. Ko jiya ma na yi tafiya a can wajen Bauchi, yara ƙanana na gansu da tuta ana ta takawa, mata da yara za su tafi Zaria da ƙafa da wannan baƙin kayan. Wato ina so ku rinka gane alaƙar shi ilimi, yana da kyau ka san shi, ka san tushen abu, don kada wani ya zo ya yaudare ka da sauransu. To me asalin sa baƙin kayan? Suna cewa rana ce da Sayyidina Hussein jika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shahada a kashe shi, kamar yadda suke faɗa a sharrin su, ƙaryar su cewa Yazid ne ya kashe shi, amma ba Yazid ne ya kashe Hussein ba, su suka kashe Hussein da kansu da sauran 'yan uwansa jikokin Annabi, 'ya'yan Ali bin Abi Talib. To wai don tuna wannan baƙin cikin tun wancan lokacin, wani abu ya faru ne a Kufa, a kusa da Kufa, a Karbala. To ya faru ne a wannan tun wannan lokacin, don wai tuna wannan baƙin cikin shine duk shekara sai sun yi wani abu. Ku duba yadda suke girmama wani abu da bai kamata a girmama shi ba. Ba a biki saboda mutuwa. Annabi ma ya rasu ai an yi biki, yanzu ana yin biki duk shekara. Ba muna tarihin ranar da manzo Allah ya wafati ba. To me yasa ba a biki? In dai san annabi ake da gaske, me yasa suke emphasizing akan jikokin annabi sun mutu ake wannan taron, a toshe hanya, a yi biki, a yi waye da sauransu? To shine suke wannan biki na ranar 10 ga wata, shine ranar Ashura. Ba ma biki ba kuma har da wani sare-sare ma, a ɗauki makami a faffasa kai, a sare wuyan mutum, a sari ƙeyar wato jinjiri, a fasa masa kai gida biyu, mutum ya yanki hannunsa, jini, matan aure da nawaye duka, wai suna nuna damuwarsu da baƙin ciki akan an kashe Hussein. Jahilai. Kuma tarihi ya nuna su da kansu ka kashe Hussein ɗin. To kun ga alaƙar Yahudanci da Shi'anci kenan. To shi yasa ba a so mutum musulmi ya je ya jefa kansa cikin wani biki, wani taro wanda bai samu dalili ko hujja na shari'a akan yin wannan abun ba. Don wani malami ya ce a yi ko ya sa mabiyansa suna yi, kai da hankalinka ai bai kamata ka je ka shiga ba, saboda duk abin da kai za a tambaye ka, akwai hisabi a kanka. So mu shari'ar musulunci me ta ce mu yi? Azumi. Abin mamaki su ba su ma damu da yin azumin ba. Wannan yawo da baƙin kayan shine a gabansu kuma shi ya dame su. A sa baƙin kaya, a riƙe tuta, A ɗora wa mata ma wannan baƙin kaya a ita tafiya. To Allah ya raba mu da jahilci da ƙarancin sani kuma Allah kuma ya ganar da mu. So wannan kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumu, annabi yana yin azumin wannan ranar Ashura din. Falamma qadima almadinata samahu wa amara bi siyamihi. Yayin da manzo Allah ya zo Madina sai yayi azumin kuma yayi umarni da ayi azumin. Falamma da Ramadan, yayin da aka farlanta azumin wata Ramadan, kana Ramadan huwa al-farida, sai Ramadan din ya zama shine farillar. Wa turika Ashura, aka bar farlancin, aka bar wajabcin Ashura. Tunda ya ce amara bisiyami, al'amru a wajen malaman usul fiqh yaqtadi al-wujub illa idza jaa sarifun yasrifuhu anil wujub, sai dai an samu abin da zai kautar da shi daga wajibci. To yayi umarni ya ce ayi. To bayan yayi umarni kuma Allah sai saukar da wajibcin Ramadan. To sai aka sauƙaƙa wa mutane, aka ce ku yi Ramadan, wannan kuma bai zama wajibi ba amma sunna ce mai ƙarfi. To shine ake ta yin azumin har yau. Sunnar Manzon Allah ya ku Ahlus sunna, idan 10 ga watan Ramadana ta yi ku azumce wannan rana, shine sunna annabi. Yanke-yanken jiki, sare-sare, dafa abinci, a je a yi biki, a yi tare, a yi wane ne, duk baya cikin sunna annabi, sunansa bid'a. Faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Wanda ya ga dama ya azumin, wanda ya ga dama ya bar shi, wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kuma ya bar shi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال سألت عائشة رضي الله عنها أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقص من الأيام شيئا؟ قالت كان عمله ديمة وأيكم يطيق ما كان صلى الله عليه وسلم يطيق. حديث البخاري ده مسلم ده إمام الترمذي. Alqama ibn Qais ibn Abdullahi ibn Malik an-Nakhai kenan al-Hamadani, Abu Shibl tabi'i ne, yana cikin manya-manyan malamai masana fiqihu na ƙasar Iraki. An ce yayi kama da Abdullahi bin Mas'ud sosai wajen shiryarsa da iliminsa da falalarsa. Yana koyi da Abdullahi dan Mas'ud sosai sosai, duk da cewa an haife shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yayi riwaya daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma da yawa sun yi riwaya daga gare shi. Ya halarci yaƙin Siffin da yaƙin Khurasan, da kuma ya zauna a wani gari da ake ce da shi Khawarizm shekara 2, sannan kuma ya zauna a ƙasar Kufa ko a garin Kufa, a nan kuma ya rasu shekara ta 62. Allah ya masa rahama. To shine yake tambayan Aisha, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tauye, a yana keɓance, ya khussu, Annabi yana keɓance wasu kwanaki ne da wani abu na ibada? Kamar misalin a ce waɗannan kwanakin duk wata Laraba Annabi yana kaza, ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, ko duk wata Asabar, ko duk wata Lahadi, ko kuma dai wasu kwanaki dai Annabi yana keɓance wannan kwanaki. Sai ta ce a kana amaluhu dimatan, ai aikin Annabi dimatan ne. In an ce dima a Larabci ana nufin da'iman, dima da'iman, shi fa aikinsa kullum ne, ba wai ya ware wasu kwanaki in yayi ibada shikenan ya daina ba. Shine abin da ake nufi. Ba ana kuma magana akan keɓance irin kamar Alhamis da Litinin ana azumi ba, a'a. Kamar misali mutum ya ware wasu kwanaki a ce in yayi wannan ibada shikenan sauran kuma bai zai ƙara yi ba, a'a, shi dawwama yake yi. In ma ya ware wasu kwanaki yana ibada kamar Litinin, Alhamis, to dima ne. Me dima? Koyaushe duk sati alƙawarin Allah insha Allah. In dai Alhamis ta zo to yana azumi insha Allah, in Litinin ta zo to yana azumi insha Allah, dima kenan. To haka ake so da ni da kai mu ma mu zama mun dawwama akan aiki. Wata mutuwa ta zo mana a ce ai Alhamis ɗin da ya wuce ma ya azumi. Mala'iku su zo su ɗauke ka watakila ma ranar kana azumi, kana ibada. Duk wani abu da ka sani na bauta Allah ne.
Kakka yadda kai sakaci akan kada shi ɗan ya ce maka ka bari ka huta, ko ya ce ai kai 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 yanzu kan ka bari maka dan ɗauki wata 2 ba ka yi. Kamar ƙiyamun laili, Allah ya maka arziki kana tashi, sai kawai shi ɗan ya zo ya ce ma ya kamata yanzu tunda sanyi ya shigo ai ka bari kawai, sanyi ya shigo ka bari, sanyi ya shigo ka bari. Mutuwa ba ta ɗaukar mutane a sanyi. Bil akasi kuma annabi ya faɗa ya ce lokacin sanyi ma ganimar mumini ne. Kaji, idan lokacin sanyi ya shigo to lokacin mumini yake cin ganima, saboda ana samun long nights, dare mai tsawo. Kuma ku lura yanzu tun ƙarfe shida, shida da wani abu magariba ta yi, kuma asubahin nan zaka ga ana ƙare ta wajen shida, shida saura, 5:30, 5:40 ake tada sallah. To ka duba malam, tun daga wancan shidan awa nawa? Duk wannan dare ne. Ka yi baccin, ka yi baccin haka gaji, ka yi ta juyawa. To shine manzo Allah ya ce in mumini ne to ya samu ganima, zai samu wadataccen bacci kuma ya tabautawa Allah a cikin wannan daren. Daman kusan wato gajeren dare wato ba shi da daɗin sha'ani abin da ya shafi harkar ibada. Na farko dai kana kwanciya sai ka ga lokaci ya yi. To amma wai yanzu shaidan wai sai ya ce mana wai wannan lokacin da ya kamata mu ci moriyarsa lokacin sanyin nan, wai sai shaidan wai ya ce maka wai a'a ai gwanda kai ta bacci. Mutum ya ta baccin har ya ishe shi wallahi, kuma shaidan bare baka ka tashi ba. Ganima ta biyu shine da rana kuma ai sanyi, kowa da rigar sanyi, azumi masha Allah, a yi ta azumi. Wato lokacin sanyi yana da asrar, yana da sirri da yawa a cikin lokacin sanyi, musamman da ake alaƙa da ibada ta mumini. Ka fi samun karsashi na ka zauna sosai kai ibada, sannan akwai ƙarancin cututtuka, larurori na yau cuta kaza cuta kaza akwai ƙarancinta inda sanyi ya shiga, saboda yana ƙone cututtuka da yawa. So mu amfana da lokacin 'yan uwana, musamman kwanakinmu suna tafiya. An fa ƙayyade mana kwanakin da za mu yi a duniya, ko ba san da wannan ba? Muna fa da adadin shekarun da za mu yi wallahi. An fa ƙayyade mana yawan watannin da za mu yi. An fa ƙayyade mana iya kwanakin da za mu yi fa. Muna fa rayuwa ne fa a cikin kwanakin da aka ƙayyade mana fa, ba fa ƙara mana za a yi ba. Idan kana so ka gane haɗarin da muke ciki, a baka kuɗi naira 500,000, a ce wannan 500 ɗin ita ce kawai aka baka, da ita za ka yi ta rayuwa. Ka je ka ci wannan, ka sayi wannan, ka taɓa wannan, ka sayi wannan, kuma ɗebe su kake kuma ba a ƙaro su. Wallahi wata ran za ka zo ka wayi gari ka tarar da wannan 500,000 ɗin watakila ta zama saura 7,500. Kaga ka shiga tasko da damuwa, kuma watakila baka gama lissafinka ba. To abin da yake samun mu kenan a rayuwa, muna cinye kwanakin kuma ba mu gama shirin zaman duniyan ba ba. Mun cinye kwanakin namu, mun ɓata kwanakinmu da wasu abubuwa daban waɗanda ba su ne masu muhimmanci ba. Kuma za mu wayi gari lokacin da muke son duniyar kuma lokacin za mu mutu. Lokacin da kake cin ganiya ka seto abubuwa, an dasa wancan, an shirya wannan, an yi setin wannan, an yi kaza, an yi kaza, ashe lokacin ya zo baka sani ba, kwanakin ya ƙare, sai a kawo maka sababi kurin. Kuma abin tashin hankalin baka san kwanakin ba, baka san ajalin ba. Da ma mutum yana ɗan dubawa ne yana ganin ajalin, to kamar recharge card ɗinka ne ai ka zuba a waya, kana ta waya, kana ta waya, baka duba balance ɗinka. Za ka sha mamaki in baka duba balance ɗinka na kwanakinka da shekarunka, wallahi da Allah ya yanke maka. Duba balance ɗin shine kai wata ibada. To sai ya zo ya ƙure maka, wani lafiyarsa ƙalau za a ɗauke shi malam.
Ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba atini, ba ciwon shiga, ba ciwon hawan jini, ba ciwon koda, ba ciwon hanta, ba tuntuɓe, ba komai. Lafiya kalau, yana ganiyarsa, iyalinsa suna son sa, matansa suna son sa, ‘ya'yansa suna son sa, yana harkoki, ana kasuwa, ana ofis, ana komai yana gudana. Amma ajalin da Allah ya ajiye masa ya ƙare, kunu sai Allah ya ɗauke shi. A yi kuka, a zubar da hawaye a banza, ba zai dawo ba. To haka kwanakinmu yake tafiya cikin gaibu, cikin duhu, ba mu sani ba. So ya kamata ‘yan uwana mu rinka buga misalai akan abubuwan da ke faruwa a kanmu na yau da gobe, don mu rinka lissafa wa kanmu kwanakin da za mu bar Ubangiji, za mu bar duniya mu tarar da Ubangiji. To mai dabara, mai wayo shine wanda yake kullum ya wayi gari, insha Allah sai ya samu abin da zai ci moriya na bauta Ubangiji. Ba zai taɓa barin wata rana ta bai bauta Allah a ciki ba. Baya wasa da zikiri, alkawari ne kullum sai yayi. Baya wasa da karatun Qur'ani, sai yayi, sai yayi sadaka, sai yayi sallah, sai yayi nafila, sai yayi azumin nafila. Wato kwanakin suna tafiya yana morar, suna tafiya yana morar, suna tafiya yana morar su. Ni kwa ni da kayan sai da investment, a ta shuka kaza, ana shirin kaza, an saito wannan kasuwanci daga nan, ai yanzu abu kaza ma za mu, in mun gama ma kaza, an gama gina wannan gida, ai Alhaji ya kamata ka ƙara wani gidan ko guest house ne, a daɗa ƙarawa daga nan kuma a ce kaza, waye waye da sauransu. Ta wani ɗan uwana da na taɓa gaya muku, na ce, ya ce shi wallahi burinsa ya mutu yana gini. Ƙwarai da gaske, wallahi kai ga ni da shi. Manzan Allah ya ce kuma a cikin hadisin Imamu Tirmidhi, kowane abu yana da amfani, yana da lada a kai. Ya ce babu abin da yake bashi da lada in ba irin gini, bai da lada. Wallahi haka annabi ya faɗa, illal bina, gina duniya, ka je ka sayi ƙasa, ka ta ginawa, ka ta ginawa, kana rufewa, kana ginawa, ya ce wallahi ba lada. Haka annabi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ku koma cikin wato a hadisan da suka zo a cikin Sunan Tirmidhi, bayani akan tashin alkiyama. Daga cikin asarar da mutane suke su ta kashe kuɗi suna gina wurare suna rufewa, ya ce ba lada. Sai dai ka yi shi don ka rufa wa kanka asiri, ka zauna da iyalinka da kar wani ya ɗauka don ya je ya gina wasu gidaje ya rufe, ko yana da manya-manyan wurare a rufe, ya ɗauka Allah zai ba shi lada. Ba lada. Haka manzo Allah ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ya ce yana so ya mutu yana gini. Ya ce ba Alaji, ai daɗin rayuwa a ce yau kana zuwa kana duba site ɗin ka gina wannan, ka gama, ka rufe. Ce rayuwa gaba ɗaya gini. Kaga yadda aka shirya wa duniyar ko? To in ajalin ya zo shikenan kuma bai da karanci ya karma kalla. Wallahi farce za a yanke ma, daga yanke maka farce sai kaga ya zama maka ciwo, ka tafi asibiti, yatsa ta kumbura, daga nan zazzaɓi ya rufe ka, kawai sai a ce ai ya mutu. Lafiya ka kalau, Alhaji za mu je ɗaurin aure, ɗaurin aure, eh wallahi ya kamata mu je, alhamdulillah, to bismillah mu tafi, a ga mota abu na, ashe mutuwa za ka yi. A je a tafka haɗari, kai ɗaya ka mutu a motar, kai ɗaya za ka mutu saboda kwananka ya ƙare. To shine amfanin karantar da mu irin waɗannan abubuwa na ibada, ce annabi yana kaza don mu shirya. In dai kaga, in dai so ne, in dai matsayi ne a wajen Allah dai kaga ba kai annabi ko, to shi ma ya bar duniya. Wannan duniya da kake ganin ta muna ta fantamawa, shakata, a yi waye, a yi mai, ka ganta nan wallahi sai ka batta. Kaga wurin nan da kake ganin sa, kaga titin nan ke, wallahi wata ran sai ka daina taka shi, wallahi wata ran sai dai wasu, sai dai labarin ka. Kamar yadda wani naka ya mutu yanzu, ba gaci muna harkokin mu ba, wani ya mutu. Mutane nawa ne muna tare da su a nan gurin kullum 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 da su muke zaman nan, yanzu suna can a kwance kuma ba mu daina komai ba. Kai ma haka za ka mutu kuma wallahi ba za a daina komai ba. Kakka taba tsammanin in ka mutu wai akwai wani abu zai tsaya, kuma kakka tsammanin wai dan ka mutu wai duniyar ta mutu, wallahi a'a. ‘Ya'yanka ma miƙe kafa za su yi sosai, in ka ci sa'a ma su rinka tuno ka, in ka ci sa'a ka yi musu tarbiyyar su rinka tuna ka. Bari a rarraba musu kurin, a ƙassama musu abin da ka tara musu kurin, su rabe su je su yi ta aure suna morewa, suna hawa motoci masu tsada da abin da kai kuma kana can ana maka lissafin abin da ka tara musu, ana cewa ina ka samo shi, yaya ka kashe, ka tara musu sun je sun yi barna da shi, to ai ma azaba kuma. Amma fa fahimta ne, in ka fahimta ne zaka huta, in baka fahimta ba kuma zaka wahala.
Ka tara musu kuma ka je ka ci uban duka a can na fitar hankali, musamman 'ya'yan da baka musu tarbiyya. Ina a fiti wallahi tausayi, iya tausayi mutum zai kare rayuwarsa yana tara dukiya wa 'ya'ya kuma bai yi wa 'ya'yan nan tarbiyyar addini ba. Ka tara musu kuɗi ka mutu ka tafi ka bari, kuma duk tsiyar da suka yi kuma sai an maka azaba a kai. Kai baka koya musu zuwa masallaci ba, ballantana su rinka tuna da baban su yi addu'a. Baka koya musu zuwa makabarta ba, ballantana su rinka zuwa suna ziyarar baban su yi masa addu'a. Kuma baka koya musu aikin alkhairi ba, ballantana cin abin da ka mutu ka bari su gina maka masallaci. Ai na gaya muku akwai mutumin da ya mutu, babban mutum ne ya mutu ya bar dukiya. Wallahi bayan an zo an raba, ga da wannan live ya faru, abokanan suke gaya mu. Yana da kuɗi ya mutu. Sai aka nemi shawara aka ce to ku tun da 'ya'yansa ne ya kamata, tun da shi yanzu gashi tun da ya rayu gaba ɗaya bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, bai bar wani abu da zai rinka kai masa lada ba, don Allah ku taimaka, duk da cewa bai yi wasiya ba, ku taimaka da Allah a wari wani abu, tun da annabi ya ba da dama 1/3 ɗin dukiyar mutum a yi masa wani abu da zai kai masa lada, ku ba da dama. 'Ya'yan nan suka ce ina, shi ma da yake raye yake da dukiyar bai yi ba, sai yanzu mu Allah ya kawo mana arzikinmu, mu za a zo a cuce mu a ɗebi kuɗin gadon mu a yi masa, ce wallahi ba ra'ayi ba. Fatawa ce aka zo aka ana yi, to wai malam ya halatta a karɓa da ƙarfi, abokanansu su karɓa da wai irin abokanansu masu kishin kai, amma an tausaya wane wane ya mutu bai shirya ba, ga dukiya amma bai da masallaci ɗaya, ga arziki bai da makaranta ɗaya ta islamiyya da ana karatu a kai masa lada, aji ɗaya bai gina ba, kuma ya zo ya mutu ya bar kuɗi, ga 'ya'ya kuma ba addini, ba mai zuwa masallaci ma. Bari a yi dabara a ce a yi masa waƙafi, a yi masa wani abu, alal aƙalli ɓarnar da ya yi, sakacin da ya yi, wannan makarantar ta rinka kai masa lada, tunda akwai sadaka jariya kuma dukiyarsa ce da ya mutu ya bari. To amma yanzu ya riga ya mutu, mullakanta da ikonta ya koma hannun 'ya'yan shi. Wallahi malam duka suka yi ittifaki suka ce wallahi ba za su yi ba. Wani ma cewa ya ce me ya mana mu da ko taimakon mu baya yi, wallahi kai faɗa cikin 'ya'yan, kuma da 'ya'ya matan da mazan duka. Haka mutumin ne tafi suka rabe dukiyar nan, kowa ya kama harkarsa. To akwai da na san da ya wuce wannan. Kana rayuwa za ka zo lokacin da wallahi za ka ɗaga wani abun za ka wallahi su ce wallahi wallahi ba za ka yi ba. Za ka ɗaga wani abun za ka bayar fi sabilillah ce wallahi ba za ka yi ba. Da ka ba da 250,000 shi Alhaji abun nan ya yi yawa fa. Eh, saboda jira suke ka mutu su kwashe. Takaddan fili ko daman baka isa ka ba da sadakar fili wa masallaci ko makaranta ba, sun karɓe ma. Akwai waɗanda ma manyan 'ya'yan ne suke karɓewa komai. Kai Allahu akbar. Duniya kenan. Allah ya azurta mu da fahimtar ta mu gane ta. Kowa yawa kanshi aiki wallahi. Kowa yawa kansa aiki. Kaga 'ya'yan nan da kake gani, Allah fa ya faɗa ya ce wallahi 'ya'ya da dukiya abokanan gaban ku ne. Kar ku manta da wannan, innama amwalukum wa auladukum fitna. A wata ayar aduwwun lakum. Dukiyar nan da kuke haɗawa, wannan kuɗin da kuke tarawa, kadarori da kuke ajiyewa, wane ne kuke? Abokanan gaban ku ne. Kuɗi da 'ya'ya da ake ta haifa abokanan gaban ku ne. Sannan kuma fitina ne. To yaya za su fita daga wannan ƙangi da Ubangiji ya faɗa? Sai in kai musu tarbiyyar da za su fita daga wannan adawa ɗin. Kowa shi yake ɗora ɗansa kai ya zama aduwinsa. Kamar yadda sakacinka kuma zai sa 'ya'yanka su wayi gari suna gaba da kai. Ka mutu kuma aduwanka ne. Me aduwanka? Ba su taimake ka ba. Ba su taimake ka ba. Kana ganin ɗanka yana tashi a yanzu a rayuwa, kana ganin babu alamar tausayi da yake maka. A yanzu nan kana gani bai da tunanin bai iya ce bari ya ga wani abu, ka dan fara tsufa, ya san kana sha'awar wani abu, alƙalli ya je kasuwa ya siyo maka wani abu ya kama ya ce bari in kawo babana, ko ya sa matarsa ta dan maka miya mai kyau, ka dan tsufa kana fada dukiyar baya maka, gaishe ka ma baya zuwa yi. Muna ganin su mun zuba musu ido. Yaron da kana raye ma baya gaishe ka, kana raye baya iya zuwa ya taimake ka, kana kaza baya iya maka kaza, shine idan ka mutu kana tsammanin zai maka? Kuma an yi magana ce ai ayan zamani ne, ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Kai iya abin da za ka yi.
Idan ya fi ƙarfin ka, ka bar wa Allah. Allah ya yafe mana. Nana Aisha ta ce manzo Allah Alƙama yake cewa Nana Aisha ta gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance aikinsa dima ne, yana dawama ko. Ta ce wa ayyukum yutiqu ma kana sallallahu alaihi wasallam yutiq, waye zai iya abin da Annabi yake yi a cikin ku? Ma'ana Annabi lamarinsa ba sai dai ai koyi, amma wai kan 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 abin da manzo Allah yayi kai wallahi ba ka iya ba. قال حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وإني امرأة فقال من هذه؟ أنا عائشة تشي من ذا الله يا shiga wajena akwai wata mata, sai shi annabin sai yake cewa waye wannan? Man hadhihi? Wannan yake nuna akramaka Allah ya halatta idan ka je gidanka ka ga matar da baka santa baka tambaya waye wannan. Ƙwarai kuwa. A ƙawata ce, a danginmu ne, a daga ina take, me alaƙa ku da ita? Gidanka ne, ya kamata ka sani. Wa a zo gidanka ana abubuwa baka sani ba. Barin ƙara mana wani hadisi. Manzo Allah ya zo gidan shi wata ran sai tarar da wani mutum namiji. Yana zuwa abin da ya ce wa yana haɗuwa da matar sun ɗan shiga suke ce Aisha waye wannan? Kaga nan ma ya ga wata mace ce waye wannan? Amma mu yanzu matanmu wai baka isa ka tambaya ba. To tuhuma ta ake? An tuhume ki. Ƙwarai kuwa, in wannan tuhuma ce to an tuhume ki. Yaya zan zo gidana baran tambaya ba? Ƙwarai kuwa. Ko ka ga yara abokanan ƴaƴanka dole ka tambaya kai waye wannan? Dan gidan waye wannan? Ya kamata ka sani. An ji an ɗauko maka ɗan luwaɗi an shigo maka da shi gida. Ko kuma an shigo maka da mata masu harkan mata ɗin nan, tunda yanzu akwai mata masu harkan mata, yan lesbians, mata masu neman mata. Kurin gidanka ya zama tasha. Ka tambaya a karmakalla, tambayi ga hadisi nan a gabanka ƙarara, waye waccar? A wancan riwayan ya ce waye wannan Aisha, waye wannan mutumin? Sai ce eh, a dan uwana ne wajen shayarwa, tare da ni da shi muka sha nono. Sunda Laraba suna ɗabi'ar yan haifi ɗa a kai shi ƙauye a shayar da shi, wanda yake ya sha nonon ka kuma wanda ku sha nono tare da shi, to wannan muharramin ka ne, ba aure a tsakaninku da shi, yanda ka san uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Amma wallahi malam duk da haka sai da manzo Allah ce ya Aisha unzurna, ku rinka fa dubawa ku san fa waye za ku rinka shigo da shi gida fa. Bayan fa ta yi mai bayanin sai da ya ce ya Aisha fa a san fa waye za a rinka shigo da shi gida. Ba waya buɗe gida kowa yana shiga ba. Ka zo ka tarar da wani zoge zabgege a gidanka, a ce an yi magana mata ka ce wallahi tare muka university da shi. Kai kai, to Allah ya sauƙi. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Aisha ce fulanatu la tanamu layl, ai wato wance ce, shine fulanatu din, wance ce, sunanta Haula'u binti Tuwait. Haula shine Bahaushe yake cewa Haule, amma asalin sunan Haula'u ne. To wannan ita ce Haule, asalin Haule ɗin nan. Haula'u ne binti Tuwait. Tuwait. Nana Aisha ta ce tab, ai wannan mata akwai ibada ya Rasulullah. La tanamul layl, ba ta ma da daddare ma gaba ɗaya ba ta bacci. Akar makallahu kaji mata masu kamar maza, gaba ɗaya daranta bacci ma ba ta yi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce to ba ta bacci. Kaga wannan an dan wuce gona da iri ko? Alaikum min al'amali ma tutiqun, ku riki aikin da za ku iya yi. Kaji in sallah za ka yi, kai iyayen da imaninka zai iya baka. In azumi za ka yi, kai iyayen da gangan jikinka zai iya ɗauka. In sadaka ce za ka yi, kai iyayen da za ka iya yi. Wato abin da Allah yake so, ka lazimci abu ka dawwama kana yi. Kakka ɗebo abu mai nauyi wanda za ka gaji. Duk wanda ya ɗauki kaya mai nauyi ba zai daɗe ba, zai tsuguna. Wanda ya ɗauko mara nauyi zai zo ya wuce shi. Ko ba ka ba ne? Shine sirrin abin.
Ku riƙe abin da za ku yi. Fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Allah baya ƙosawa sai kun ƙosa. Shi fa Allah za ku yi taimai ibada bai ƙosa, bai gajiyawa. Amma ku in kun ƙosa, to Allah ma ya ƙosa. Allahu akbar. Ka saba kana aikin alkhairi, sai ka nuna ka ƙosa ka gaji, to shi ma Allah sai ya nuna ya ƙosa ya gaji da baka lada. Amma ka ɗauki kaɗan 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 kaɗan, Allah sa albarka. Kaɗan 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 kaɗan, Allah sa albarka. Duk wanda ya ɗauki wani abu mai ringigim, wallahi sai ya zubar da shi. To ka ɗauki iya abin da za ka iya yi. Wa kana ahabba zalika ila sallallahu alaihi wasallama alladhi yadumuhu alaihi sahibuhu. Abinda manzo Allah ya fi so shine abin da mutum zai dawwama yana aikawa, yana aikatawa. Kenan al'ibada ana yin ta ne bi hasabi taqa. Wannan hadisin sahihi ne, Imam al-Bukhari da Nasa'i da Tirmidhi suka rawaito. قال حدثنا أبو هشام محمد بن يزيد الرفاعي. Rifa'i, mu a Hausa muna cewa Rufa'i ko? Amma a Larabci menene? Rifa'i ne. Ar-Rifa'i, amma a Hausa muna Rufa'i. To in wani ya sa Rifa'i, kar a ce kai yayi kuskure, kai ba Rifa'i ba, Rufa'i ne. Rifa'i daga ar-rifa'a ne ai, ɗaukaka. Rafa'a yarfa'u, an gane ko, ɗaukaka abu. قال حدثنا ابن فضيل عن الأعمش عن أبي صالح قال سألت عائشة وأم سلمة أي العمل كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالتا ما ديم عليه وإن قل. An tambayi Nana Aisha mata Annabi, an tambayi Ummu Salama mata Annabi, wai shin wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Suka ce, qalata, su biyun suka ce, ma dima alaihi wa in qall, shine duk abin da aka dawwama, abin da aka dawwama ana yi, ko mun ƙarancin sa, ko yaya. Wallahi in ruwa ne ka ɗauka za ka rinka bawa ƙadangaru, shine abin da za ka iya yi, ka dawwama, Allah sa albarka ciki. ₦5 ce kace za ka iya yin sadaka duk sati, to ka lazumce ta. Amma ka je ka ba da 100,000, ka zo ka samu ƙarancin kuɗi, ka fara zage-zage, ka ɗauki kwana 100 baka ƙara ba, kaga ai bai ba. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن محمد ابن حميد قال سمعت عوف بن مالك يقول كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة. Wannan Auf ibn Malik ya ce na kasance tare da manzon Allah a wani dare, fastaka, sai tashi aswaki. Fastaka daga aswak ne. Annabi yana yin aswaki da daddare. Malam, yana da kyau ka tanadi aswaki a gidanka ko a ɗakinka ko a toilet ɗinka. Aswaki sunna ne. Aswaki yana ƙara fasaha. Aswaki yana tsaftace bakin mutum, kuma yana hana bakin mutum ya wari. Shi sa aka so koyaushe mutum zai alwala ko zai sallah ya aswaki. Addini ne aswaki, ibada ne aswaki. Ya tashi ya aswaki, thumma tawadda'a, sannan ya alwala. Ka kenan ana yin aswaki kafin ayi alwala ma ko? Yawwa. Thumma qama yusalli, ya tashi yana sallah. Fa qumtu ma'ahu, na tsaya tare da shi. Fa bada'a fastaftaha al-baqarata, ya fara karatu, ya buɗe karatu da suratul Baqara. Fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'al. Annabi baya wucewa ta wata aya take magana akan rahama face sai ya tsaya ya tambayi wannan rahama din Allah ya bashi. Wannan shine sirrin qiyamul layli ga wanda yake karatun Qur'ani, ya san me yake faɗa. Duk lokacin da ka gitta ta wata aya ta rahama, to tsaya ka ɗaga hannu kai addu'a a cikin sallar. Sunna ne wannan. Amma kuma in kaga dinkim ne yi kake baka san me kake faɗa ba, shikenan kuma sai dai Allah ba da ladan tilawa. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fata'awwaz. Kuma baya wucewa ta ayar azaba. In dai aya ta azaba ce take magana akan azaba, sai ya tsaya ce Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, a cikin sallah fa. Thumma raka'a, sannan ya ruku'i. Fa makasa raki'an bi qadri qiyamihi, ya tsaya a yayi ruku'i iya gwargwadon tsayuwan da yayi. Wa yaqulu fi ruku'i, kun ji abin da yake faɗa a ruku'i: subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Yana yin wannan addu'a, tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin girma da dukkan malakut, duk wani mulki da duk abin da ake mallaka, da girma da ɗaukaka, duka nashi ne tabaraka wa ta'ala. Mun yi wani Hisnul Muslim.
Thumma sajada bi qadri ruku'i, yayi sujada ma iya daidai ruku'in. Wa yaqulu fi sujudi subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Ashe wannan addu'ar ana yin ta a cikin sujada da ruku'i kenan. Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal girmama Allah, akram kallah, girmama Allah, ka rinka jin a ranka kana girmama Ubangiji. Thumma qara'a Ali Imrana, sannan ya karanta Ali Imran raka'a ta gaba, thumma suratan, sannan ya karanta sura, yaf'alu mithla dhalika fi kulli raka'a, yana aikata wannan a kowace raka'a. Hadisin Abu Dawud da Nasa'i da Imam Tirmidhi. Malamai suka ce wannan yayi ta ne a daren Lailatul Qadri, a daren wata rana da wata dare da ake tsammanin na Lailatul Qadri ne, to ya tsawaita sallah din sallallahu alaihi wasallama. So wannan hadisin yan uwana yana nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko, son ayi aswaki a qiyamul laili. Idan mutum zai fara yana tashi da daddare nan, a ɗabi'ar mu in ka kwanta bacci akwai yawun bacci a bakinka, sannan duk abin da ka ci gaba ɗaya yayi na maka nauyi a baki, musamman ga wanda suke kwanciya ba sa brush. Ana faɗa, likitoci ma suna faɗa, musamman wanda yake so ya samu lafiyar haƙori, kai ya rinka samun ciwon haƙori da matsalar haƙori, ya daure. Wannan a likitance fa, ba ina magana ne akan hadisi ba, cewa kullum zai kwanta in ka gama abin da za ka yi ka shiga kai brush ka goge bakinka, to yana hana wannan yawun baccin ma. Ba za ka tashi daga bacci ka ji bakinka ya maka nauyi, ka ji yawu ya taru maka ba, baya yi. In dai kana goge bakin kai brush, saboda duk abin da zai iya tara maka nauyin na yawu din to ka wanke shi. To wannan yana da kyau. Ko asuwakin ma mutum kafin ya kwanta ya goge bakinsa ya kuskure ya kwanta, za ka tashi da nishaɗi a baki. To idan kuma ka tashi ƙiyamun laili kafin ka gana da Ubangiji, shi kuma ana so a yi asuwaki a goge baki. Me sirrin haka? Saboda duk wanda zai tashi ya sallah da daddare yana ganawa ne da Allah. Kuma riwaya ta tabbata cewa karatun Qur'ani da kake yi a sallar dare, Allah yana kawo mala'ika yana haɗiyar karatun. Kana karanta Qur'ani, duk Qur'an da karanta da daddare kana sallah, to akwai mala'ika da yake buɗe bakin shi, Qur'an da kake din yana directly daga bakin ka yana wucewa bakin shi. Haka riwaya ta tabbata. To shine ake so ka wanke bakinka, ka yi aswaki cikin tsafta, za ka yi sallar dare. To jama'a ku lura da wani abu guda. Idan har a ƙiyamun laili, sallan mu ta dare, za mu tashi mu kaɗai fa za mu yi, watakila iyalin ma bata san kana yi ba. An ce ka goge bakinka saboda kana ganawa da mala'iku, kana ganawa da Ubangiji. To ina ga ita kanta sallah asubahi, ita ai farilla ce. Ita asubahi kuma nan duk asubahi akwai mala'iku da yawa a masallaci, haka annabi ya faɗa. Dan a lokacin suke canjin aiki, waɗancan su karɓa, waɗannan su abin nan. Sannan akwai masu zama suna lura da suwaye suke zuwa masallaci da wuri. Kuma Allah ya ce kana ƙarƙashin zimma ta Ubangiji. Asuba tana da albarka a karam kalla. Yasa da duk da ka rasa asuba sai ka ji kamar baka da lafiya, kai kamar ai baka da lafiyan ne ma. To zaka zo asubahin nan akwai larurar tamu ta ɗan adam, kowa ya bacci ya tashi. Kaga ashe akwai buƙatar ka tsaftace bakinka. Wataƙila za ka zauna a kusa da wani a sahu kafin a tada sallah, hamma ta zo maka, ha iska ce za ta fita. Idan baka goge bakinka sai kimarka ta zuba, darajarka ya zuba a idon mutane. Nan gaba in ka zo za ka zauna a wani wuri da wani ya ga kai ne sai tashi. Kaga darajarka ta zuba, kaga baka yi sunna ba, ka samu matsala a rayuwa. Zai iya yiwa an yi sujada a asubahin nan, ka yi hamma. Hamman nan fa in za ka yi ta ba ɗaga kanka za ka yi ka yi ta sannan ka dawo sujadar ba. Kuma wani ma bayi da ma azancin in yayi hamma ya sunna ya rufe bakin, a buɗe yake barin sa, masha Allah tabarakallah, Allah ya yi ni'imar baki ya buɗe shi, wani abu ya zo ya fita, maƙocinka ya ji ba daɗi, a haka zai rinka ganin ka kullum ko ka gyara. So ashe kaga akwai buƙatar mu gyara jikinmu. Mutum ya kwanta watakila da gumi a jikinsa, watakila da suturarsa ta bacci ya kwanta, watakila shi yasa ake faɗa kullum mutum zai zo masallaci ya kyautata jikinsa. Turaren nan alal aƙalli dan samu turaren da zaka ajiye kullum zaka fita sallah, fes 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 ka dan fesa ka fito, ko ba dan mutane ba, dan mala'ikun da kake ganawa da su. Shi yasa wallahi inda aka ce ga kowa da aswakin zaga bakin mutum abin nan. To amma wasu yan uwa ba sa fahimta. Wani ya ɗauka shi zuwa masallaci tun da ɗakin Allah ne yanda ya ga dama zai zo. To za ka zo neman lada ka ɗebi zunubi.
Za ka zo neman lada ka ɗebi zunubi, don duk wanda ya zo masallaci ya cutar da abokin zamansa saboda rashin tsaftace jikinsa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Dan shari'a bata ba mu daman mu zo muna ibada muna zaluntan kanmu da 'yan uwanmu ba. To sallar dare an ce ka goge bakin ka tsaftace, ina ga sallar asubahi? To yana da kyau alal aƙalli kafin ka shigo masallaci da ɗan asuwakinka a hanyar gida, kafin ka ƙaraso ka goggoge bakin ka tattofar da yawo, to bakinka zai zama neat. Amma ka zo watakila ma a makare ka zo, ga yawun bacci, baka wanke abin nan kuskuren baki na kirki ba, ka taho masallaci, kuma ga sallah asuba ana dadewa a tsaye, watakila ga sauran bacci, kai ta amma ka jike mutane sharkaf, ka hana su ibada. Ana Allah Allah liman ya ruku'i saboda azabar da kake masa makocinka. Wani abubuwan suna faruwa, na san kun fi ni sani da yawa, kuna shiga sahu kuna ganin irin halin mutane. In banda Bahaushe ba, ba mai irin wannan ɗabi'ar. Bakanike fa zai zo da baƙin mai a jikin shi, amma wai saboda harkar Allah ce da baƙin man nan zai zo ya dai, kuma an ce a daidaita sau sai ya matso ka fa, kana da farin kayan kawai, a daidaita alaji, a daidaita, kuma da abin nan ne fa a jikin shi. Ka je ka sa shadda ka da ɗan stacin ka na an maka guga mai kyau, kana so ka yi sallah da sauransu, abin nan ya zo ya abin nan ɗinka. Ko mahauci da jini jini na nama da ƙarnin nama a jikinsa, tunda harkar Allah ce, an kira sallah bari ya taho masallaci. Haka galibin suke yi. Ko mai aikin kwashe bola, ko mai aikin kwashe kwata, ku lura da kyau masu sana'ar da take tattare da ƙazanta, wallahi haka za su shigo. Ko nan masallacin na shi faɗa kwanaki a nan gurin, tsautsayi ya sa na rasa wata la'asar a nan gurin na shigo. Allah ya jarrabe ni, ni ma magani na da na makara. Wallahi na zo na yi sahu a nan gurin da wani mutum, ka ina sha wahala. Wato yadda ka san wani ni abu ni irin warin ma ban taɓa jin sa ma, wato har wani wato wani abun ba daɗi. Kuma abun yana sallah kudaje duk sun kewaye gurin. Na ce wannan karfa a tuhumce ni, ni kaina ma watakila na taho da wata masifar. Wallahi da ƙyar muka idar sallah nan, ina ganin makotana, ni ina cika sallah, shi ma mutumin yana cikawa. Duk aka tashi kafin zikiri duk kewayen kowa tashi. To Allah ya jarabe ni ya idar da sallan kafin na gama ya kama hanya, shi kansa ya tsargu ya fita ta nan ita. Da so ne ina da sallan nan sai na tsaye da shi, ce kai kowa ya ce maka zo kai wannan aikin? Ba daɗi aka ramka Allah, ba daidai ba ne. To ka tuba mutanen da zai cutar. So jama'a, don Allah, addinin musulunci ya zo da tsafta, ya zo da tsafta, ya zo musamman wannan zama da muke nan, mu zo mu haɗu a sallah, duk wasu jiki da jiki ya haɗu. Ai kaga akwai buƙatar mu gyara jikinmu, ko ba haka ba ne ba? Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya mana arziki ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Sati mai zuwa sai mu tashi babu qira'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.